Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari, kashi na 68 na yau January 25, 2023. Wato littafin Marubucin Labari episode 68, wanda ya daidai da yau January 25, 2023 a Hausa Novels TV. Labari ya ishe ni, ya kai wannan saurayi, cewa Suraj yana daga cikin samarin Nur, samarin da labarinsu yake kala ɗaya. Ya kasance da kamannin da muke buƙata da siffofinsa da horoscope ɗinsa, sai dai ta yaya za a yi mu same shi? Wannan shine kaɗan daga zantuttukan da na ji daga wajen 'yan uwana a kanka, ya kai Suraj. Kai sani cewa, ya kai Suraj, akwai wani al'amari da zai faru a rayuwarka a nan gaba wanda bani da assurance mai hatsari ne ko kuma mai muhimmanci. Amma na yi ma alƙawari, a sanda na ji wani abu makamancin wannan kuma wanda yake ɗauke da ƙarin bayani, a shirye nake na sanar da kai. Saƙo daga Aisha Usman. Suraj ya tsaya sororo, me hakan yake nufi? Gaba ɗaya ya rasa fahimtar ta inda labarin takardar ta dosa. Ya gyaɗa kai kawai, ya nannaɗe takardar, ya susa ta a cikin littafinsa, ya ɗauko ‘yar ƙwamar wayarsa ya buɗe Facebook. Wannan al'amari da ya faru bai gaya ma kowa ba, kuma bai gaya ma kowa komai ba. In fact, ya ma share maganar, bai ɗauke ta da wani value ba. Wata rana yana tafiya don zuwa kasuwa, ko Allah zai sa ya samu koda da ko. Ya ga wata tsohuwa a wajen titin jirgi. Da ya zo wucewa ya ce mata, "Sannunki dai." Ta ce, "Yauwa, sannu yaro." Ya sa kai ya wuce kamar an ce ya ƙara juyawa, ya juya inda tsohuwar nan take, sai ya ga ta haye wani tudun dutse da yana neman kada ta. Cikin zafin nama ya ruga ya tallafo tsohuwar nan, ya daidaita ta ga ƙafafunta. "Sannu, baki dai ji ciwo ba ko?" Ta ƙura masa ido har zai tafi ta kira shi. "Yaro, zo." Ya dawo ya tsaya. Ta daɗe tana kallonsa har ya zaƙu ya ji me za ta ce. "Yaro, Allah ya ma albarka. Kai sani cewa wahalar da ke fuskantar ka gaba ta fi ta yanzu, amma kada ka damu, akwai nasara a rayuwarka, kuma rayuwarka cike take da ɗumbin darussa ga mutane. Je ka." Ya tafi jikinsa a sanyaye, yana maimaita maganar tsohuwar nan a zuciyarsa. Kai sani cewa wahalar da ke fuskantar ka gaba ta fi ta yanzu. An ɗauki kimanin kwanuka 20 kafin wani al'amari ya ƙara faruwa. Wata rana ta daga ranaku ya dawo daga kasuwa bayan isha'i, sai ya ji kamar daga sama ana masa sallama. "Assalamu alaika ya Suraj." Ya tsaya da faɗuwar gaba. Muryar mace ce. A hankali ya juyo ba tare da ya amsa sallamar ba. Sai ya ci karo da ita. Jikinta ko'ina a lulluɓe yake. A taƙaice, "Suraj, ni ce wacce na aika ma da takardar nan misalin sati 3 da suka gabata." Suraj ya ce, "Na gane, Aisha Usman ko? Haka ne. Kamar yadda na gaya ma a baya cewa idan na samu wani vital information regarding your case zan sanashe ka. Cewa na zo ma da wani bayani, duk da cewa da tsani na yi, amma kuma za ka fahimci inda maganar ta dosa. Buɗe Bluetooth." Da sauri ya buɗe Bluetooth, ta turo masa recording ɗin. Suka yi sallama, ya ƙarasa gida domin ya ji bayanan. Da ya ga ba zai iya haƙurin har sai ya isa gida ba, sai ya kunna a hanya ya soma saurare. Muryar mace ce cikin sanyin murya. Sai hadari ya taso. A lokacin nan na rasa inda zan fake, domin kuwa babu gida gaba babu gida baya. Kwatsam ya bayyana a gare ni da cikar sura da haiba tasa. Na ce masa, "Malam, don Allah ka taimake ni da abin da zan lulluɓe jikina da shi, domin kuwa a yanda na fahimta riga uku ne a jikinka." Ya yi murmushi mai tafshi a gare ni ya ce, "Zan taimake ki, amma sai ki soma tuɓe na jikinki tukunna." Da mamaki da rashin fahimta na ce masa, "Malam, ya za a yi na tuɓe kayan da ke jikina alhali kana gabana?" Ya gyaɗa kai, "To shikenan, tunda baki yadda ba. To babu yanda zan yi, dole na cire waɗanda ke jikina." Guess what? Maimakon ya bani abin da zai lulluɓa, kawai sai ya afka mini. Babban magana. To ke ya kika ji a lokacin? A.
Akwai ni'ima a tare da shi sosai. Tun daga ranar da na yi wannan mafarki, na ɗauki alƙawarin lallai abin da ya faru a mafarki sai ya faru a bayyane. Mamaki na sai ga Suraj a Zaria, kuma yana daga cikin samarin Nur. Dole ne Suraj ya zama namu a ranar 1st September za mu Zaria. Ku ci gaba da kasancewa tare da bari mu koma ɓangaren su Malik a Kano. Malik, ta ce tana tahowa a gare shi, jikinsa ya kama rawa, abinda ya ƙara tsorata shi shine yanayin tafiyar tata kamar ba ta sauran mutane ba, domin kuwa baya jin alamar taku, gani yake kawai tana matsowa gaba. Sai da ta iso dab da shi ta tsaya tana sakin murmushi, hasken haƙoranta ya kashe masa ido, ya tabbata wannan ba haƙoran mutum ba ne, na aljanu ne. Wace ce ke, me kike nema a wajena? Ya aka yi kika san sunana? Budurwar aljanan ta yi murmushi sannan ta fashe da kuka. Hakan ya yi matuƙar ba ma Malik mamaki. Ka taimake ni, wallahi ba za su ƙyale ni ba. Ba maganar ta ta sarƙe, kuka ya ci ƙarfinta. Ta ya zan taimake ki? Su waye ba za su ƙyale ki ba? Menene labarinki? Budurwar ta sake ajiyar zuciya kafin ta ɓace ɓat daga waje. A zabure Malik ya shiga zuwa cikin gida.